Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake tsundumowa a cikin shirinmu na wannan satin. Hafsat Zaki sunana, kuma ni zan jagoranci shirin kamar kullum. Kada ku manta ku yi subscribing Zakiza TV domin kawo muku shirye-shirye, ƙayatarwa, faɗakantarwa da kuma ilmantarwa. Ku kasance tare da ni. Jama'a masu sauraron mu, yau na tsundumo cikin shirin nan da maza ne. 'Yan uwana mata, yau ku zan yi ma wannan bayani akan maza. Ya kamata ku san waɗannan abubuwa saboda ku gane a daina yaudara. Yau a zo a yaudare ka, gobe a zo a yaudare ka, jibi a zo a yaudare ka. Ya kamata a ce mun tashi daga bacci, ko ba haka ba ne? Saboda maganar gaskiya ce. Wasu 'yan uwana mata ma zuciyarsu ta riga ta farfashe, ta tarwatse ma, ina ga ba za a iya sata ba, za a iya ƙara haɗa ta wuri ɗaya ba. Saboda wannan ya zo ya shirya tashi, wannan ya zo ya ɗora nashi, wannan ya zo ya kaɗa nashi. To wannan shiri na wannan satin, abubuwan da zan gaya muku ku kula da su. Na farko, ki kula da namijin da yana zuwa wurinki ya ce miki aurenki zai yi. A sam sam, kada ki kuskura ki yadda da wannan mutumin, saboda makaryaci ne, mai yaudari ne, yaudara ki ya zo yayi. Babu yadda za a yi mutum yana ganin ki kawai ce miki auren ki zan yi. Har ma za ki ji suna miki wani kirari, a idan za su man abokin su yana kusa, idan ce, ah eh, wani ga matar da zan aura, ke kuma Kande ina wuni. Eh, kada ki yadda da wannan abun kul, saboda wannan alama ce ta yaudara ta maza na farko. Yanzu da shi suke yaudara. Duk wani namiji da ga ya zo miki yana wani rawan jiki, yana ce miki wani auren ki, kada ki kuskura ki sake da shi har sai ya aure ki ya saki a cikin gidan shi. Saboda wannan wayan an yi shi, an ƙara yin shi, an sake yin shi, an sake yin shi. Ku kula da duk wani namijin da ya zo yake ce miki auren ki zai yi, ki buɗe idon ki garai ki kalle shi da kyau. Kada ki yarda da wannan abu. Na biyu, ki kula da namiji mai yawan alkawari. Kin ga namiji mai yawan alkawari? Wayo fiw Faisal, in gaya miki, Faisal ne, ƙarya ne, zunzurutun ta ba wani abu ba ne. Akwai ƙarya. Zai miki alkawarin, ke kuma kina ta jin daɗi ana ta miki alkawari. Ba yawan alkawarin ba hajiya, a cika alkawari shine daidai. Amma dan namiji ya zo ya ce miki, eh wallahi, eh a zan miki kaza, ai wallahi zan miki kaza, daga nan zuwa lokaci kaza za mu iya yin aure, yanzu kamar daga nan zuwa wani lokaci kike ga ya dace a ce mun yi auren nan, na miki alkawari wallahi, ce ƙarya ne. Kada ki yarda da wannan maganar. Wannan kawai zuki ta malle ne, ya zo zai shimfiɗa miki, zai samu ya yaudare ki, ya damfare ki, ya tafi ya baki kina buɗe da baki. Ki kula da wayannan mazan. Mai zuwa da aure, mai zuwa da alkawari. Na uku, ki kula da namijin da zai nace kullum sai ya buga miki waya. Ya buga miki da safe, ya buga miki da rana, ya buga miki da daddare. Lai, ƙarya ƙatuwa. In ga miki, yaudara ce katuwa, saboda wannan yawan kiran yana so ya tabbatar da cewa kin saki jiki da shi, kin yadda da shi, to lokacin ne zai zo zai miki, zai ci amanar ki. Kada ki kuskura ki yadda da shi. Duk yanda yake buga miki waya, kada ki kuskura ki yadda da shi. Na huɗu, kada ki yadda da namiji mai yawan ba da dariya. Da ya zo ya zauna ya baki dariya ta nan, ya gaya miki wannan ya baki dariya, ya gaya miki wannan ya baki, a nan za a miki wayo. Na rantse da Allah, a nan za a miki wayo, a tafi a baki kina buɗe da baki, ha sai an wuce, za ma a wuce tukuna kamin ce a tabbe me ma ya faru a nan wurin. Ya riga ya barki kina ta dariya, ha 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 ha, ta an gaya miki magana kina dariya, kin wuce, ya wuce ya tafi ya barki kina buɗe da baki. Saboda haka ku kula da waɗannan mazajen. Suna nan kuma kulla yaumin su suke wato damfarar mata, su damfare ki, su miki wayo, su miki ƙarya, su yaudare ki, su zo har gidanku. Suna nan kala kala. Saboda haka kada ku yarda da su. Ya kamata a ce lokaci yayi da za mu daina barin maza suna mana yaudara, musamman na cin fuska, na renin hankali. Ku tashi ku dinga duba da idonku. Kada ki kuskura da namiji ya ce miki zai aure ki ko waye waye ya miki alkawari, ki zo ki saki jiki da shi. Na huɗu, kawai na biyar ne. Na biyar, na sai zama zara tsinanin tsina yarinyar na yan renin hankali ce, ta zo ta fara kenan ko za ta fara faɗoɗe. Gaskiya nake faɗa kuma, ko kuna so ko ba kwa so zan faɗe ta. Sannan akwai masu zuwa da siffan yana zuwa zaki je a fara miki wa'azi.
Allah sarki, shedan a cikin kaya. Yana zuwa zai fara miki wa'azi da ke aure ce, kai ni wallahi wannan abun haramun ne, ki daina yin shi, Allah ya hana, wallahi tallahi. Da ke wannan abu ya ce ki wallahi in baki daina irin wannan abun ba ki shiga wuta. Kin ga irin wayannan ya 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 wato irin wayannan wukarsu a feke aska suke zuwa da ita. Idan ya falle ki ya yanke ki, ina ga sai kin kwanta a asibiti in ya yaudare ki. Saboda tsabagen sai ya bari ya gama shiga zuciyanki, ya gama wato ya baza gonarsa, ya yi shuka, amfanin gona ya nuna, kina ganin eh tabbas ai wannan mutumin Allah ne, ba zai ci amana ta ba. Ta kina kuskure babba, babban kuskure ne ke da irin wayannan mutanen. Saboda haka duk yanda zaki so shi, ki sa kafar ki ɗaya a cikin soyayya, kafar ki ɗaya tana baya. Idan Allah ya yi shikenan, idan Allah bai yi ba kuma ki ja ribas ki dawo baya. Saboda idan kuka saki jiki da irin wayannan cin mutuncin da cin amana, sai a hankali. Sannan da ƙara kula da irin namiji mai yawan rantsuwa. Kin ga namiji mai yawan rantsuwa? Kin ga? La ila illallah. Zai rantse miki, ya ƙara rantse miki, ya ƙara rantse miki, to wuta wallahi tallahi. Lokacin da zai ƙona ki wuta ne wannan. In ya ƙona ki, ina ga ba za in za a tara doktocin duniya gaba ɗaya ba za su iya ɗinke miki jiki ba. Saboda tsabagen zai rantse miki, ya rantse da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kawai dan ya samu ya yaudare ki. Ba su da kyau in ga miki, maza ba su da imani, ba su da tausayi. Saboda haka ku tashi daga bacci yan uwana mata, ku ringa lura da irin waɗannan abubuwa. Sannan akwai namiji da zaki gan shi idan ya zo miki da ƙarfin yaudara, zaki ga yana da yawan kyauta. Da ya zo kawai in kin tambaye shi abu ma zai baki, in baki tambaye shi ba kawai zai baki. Da ya zo ya ce to ni na dan zo gaishe ki ne kawai, ya bari dai zan wuce, sai sa hannu ya lalubo ya baki. Hajiya, yana sai imanin ki ne. Ki tabbatar da kin san abin da kike karɓa a hannun shi. Wallahi tallahi imanin ki yake siya. Saboda sai kin gama sakan jiki zai dinga baki kamar bai san darajar su ba, kamar a ƙasa yake ɗebowa, yana sanne da abin da yake sarai, ba wai bai sani ba ne, sun sani sarai. In ga miki kiji, kar ki ringa mai kallon, wallahi in ga miki kallon kitse ake ma rogo, kina mai kallon gaja yana miki kallon wawuya. In ga miki kiji tun da wuri. Saboda haka ku natsu, ku buɗe idan ku ƴan uwana mata, ku ringa kula da irin waɗannan mutanen. Sannan akwai wanda zai zo miki da yaudarar siffar, kuna haɗuwa zai ɗauke ki kai ki gidansu, ya ce ki je ki gaishe da mutanen gidansu, ya ce wa shi, ya ce mu maman shi, a mai mama na samu budurwar da zan aura, ya ta nan dai muna son juna. Eh, Allah sarki. Idan ki zai kwashe, lokacin da idan ki zai kwashe, lokacin ya riga yayi nisa, sai dai ki hangi rigar shi tana shan kwana. Bari in gaya miki, kada ki yadda da irin wayannan mutanen, saboda yana zuwa zai tabbatar da cewa ya ɗauke ki ne ya kai ki wurin ƴan uwan shi, saboda ki saki jiki ki yadda da shi, ki amince mishi, a wannan masoyina ne, marurun zuciya na, bishiyar zuciyata, ɓangaren me irin magana nan na soyayya. Allah sarki, ƙarya yake. Saboda duk namijin da zai aure ki sai ya natsu, ya gane halayenki, ya san ki tukunna, yana ganin cewa za ku yi daidai kamun ma ya miki maganan aure. Ba wai kawai mutum zai haɗa ke ne akan titi kawai ya ɗauke ki ya kai ki gidansu yana cewa wani zan aure ki, me ke kuma kawai kun ji maganan aure. Ban san me yake cizon ku a gidan iyayenku ba. Da an ce aure shikenan kun zabure, ya aure na zai yi, ai da abin da ya ce shine zan yi. Dalla gafara ta ci ku ba mutane wuri. Kanku baya tunani shikenan na an ce za a aure ku shikenan, in aka aure ki ba rayuwa zaki ba, ko kuma da an aure ki shikenan tafiya zaki ki tafi aljanna. Ya kamata ku dinga tunani, ku dinga tashi daga bacci, ku daina bari ana yaudaran ku. Sada akwai namijin da yana haɗuwa da ke yanzu nan kuma ce eh wane ya gajiya, wallahi in ga maka ai na samu wata yarinya nake ga maka ta haɗu, ina ga maka yarinyar nan wallahi ai ina ganin ta kawai na san lokacin aure na yayi. Ke kuma yake buɗe waki. Eh, ba ta Allah da wannan rainin hankalin, wannan rainin wayen yayi yawa. Dan Allah ku tashi daga bacci, ina roƙon ku. Ke kuma saboda an ce da an ganki an gama ta aure shikenan. Wani ma in mai mata ne yana ganin ki saboda tsabagen ya raina miki hankali, ce wallahi ni ai kai ai na ji daɗi, kin ga kina da komai na matar da nake so, kuma wallahi ni aure nake so, matata ta ba ta dafa min abinci, ko matata bata iya wanka ba, bata iya me yasa kake zaune da ita, me yasa baka sake ta ta tafi gidansu ba? Ai idan ka sake ta kana neman aure zaka samu aure ai.
Sai ka bata tana gidanka ni ne complain ɗinka, ke kuma kin cewa wuya, ai wallahi da gaske yake in gaya miki, matar shi ma bata iya dafa abinci ba, bata iya wanka ba, bata iya menene menene. Gas da Allah ya uwana mu tashi daga wannan bacci. Dan Allah da annabi, na sai yanzu maza suna nan suna ta harara na, suna cewa yarinyar nan wallahi tallahi tana da tonan asiri. Dole ne in tona muku asiri saboda kuna sa ƴan uwana mata cikin masifa, cikin tashin hankali, a yi ta kuka. Wasu idan suka kauce hanya ma ba a sake iya kamo su. Jama'a masu sauraron mu, Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya. Sai kuma wani sati idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Kada ku manta da subscription, ku yi subscribing Zakiza TV domin kawo muku irin waɗannan shirye-shirye. Yan uwana mata, a tashi a bacci, mu huta lafiya.